Da yawa sun yi tunanin da cewa wane ne barista. Kila sun yi tsammanin su gan shi wani irin dongolallen mutum. Muna yara muna kirari muna cewa ba girma ga damisa ba, azaba. Barista, Allah sa ka fi haka. Barista, Allah sa ka fi haka. Barista, Allah sa ka fi haka.
Zan ƙara nanata wata kalma.
Alhamdulillah.
Ba ma zargin waccan gwamnati da ta gabata ko wagga gwamnati da take akan mulki dangane da ƙwace hilayen tsauni. Dukansu muna kyautata musu da zaton adalci. Ille wasu mutane ne waɗanda suke amfani da rigar gwamnati don an ɗauke su aiki, daidai suke da ma'aikatan ma'aikatar ilimi, daidai suke da ma'aikatan ma'aikatar lahiya, amma sai suna amfani da rigar gwamnati suna encroaching land, suna anshe ƙasa ga wanda ba su so, su sayan ma wanda suke so. Bisa ga dokar ƙasa ga mun ka karanta ga shugaba, lauya da kuma kotu da mun ka kalli shari'a, an tabbatar da cewa ba doka ba ne ka anshe ƙasar wani kuma ka ɗauke ta ka ba wani. Amma in ka anshi ƙasar wani bisa ga dokokin da ƙasa ta tanada, to kuma dole ne ya zama an yi wani aiki wanda ci gaba ne ko unhwanin al'umma ne gaba ɗaya. To sai mun ka samu don kamar suna unhwani da sun ɗauki mutane layman, kamar mutane sun ɗauki ba su waye ba ko jahilai ne, sai kawai a zo komin girman gonarka a yanka mata kuɗi 6,000. A anshe ta kuma a rabe ma wani, shi kuma a sayan mai miliyan 6. So bisa ga irin waɗannan abubuwa, wannan wayewa yanzu Allah ya kawo mana ita. Daga da muna ji wasu yankuna ba su yadda ana yi musu haka nan. To alhamdulillah, Zamfara ta waye, ta Allah ya ni'imtar da Zamfara da wasu mutane masu hazaƙa, masu ilimi, lauyoyi da kuma alƙalai adilai, waɗanda idan aka kai musu irin wannan suna zagewa su ga cewa sun mai da haƙƙi ga mai haƙƙin shi. Ba mu da abin da za mu yi ille mu gode ma Allah, sannan mu gode ma lauyanmu da ya sacrifice rayuwar shi, ya huskanci ƙalubale, ya huskanci duk abin da ya huskanta na tayawa da duk abin da aka yi, amma ya zage ya ga cewa ba zai goyi bayan zalunci ba, zai doge ya yi iyakayi ne sai ya mayar do ga haƙƙi ga waɗanda na cincinta da haƙƙinsu. Ana ganin ba su isa ba, ana ganin ba su kai ba, shi kuma yana ganin su sun kai cincinta da haƙƙinsu. Kamar yadda wani khalifa ya taɓa cewa, kuna ganin cewa wancan shi abbabba, amma ni ga gani na ƙarami ne, har sai na anshi haƙƙi garai, na maida ma wancan da ake ganin ƙarami ne, to shi kuma haƙƙi ne, to ni gare ni shi abbabba. Fa inna aqwamakum indi da'ifun hatta akhudhu al-haqqa minhu. Mai ƙarhi da kuka gani azzalumi mai ƙarhi ne, to ni ga wuri na rarrauna ne, don sai na anso haƙƙi gare shi. To irin wannan khalifancin sai Allah ya ɗauko birbishi ne ya raba mu irin waɗannan lauyoyi, waɗanda wallahi kadi, akwai kadi wanda ya gaya mana cewa da shi da wani lauya ɗan mahara su ne mutane waɗanda adilan lauyoyi, kada mu yadda mu kwaranye su idan za mu je mu shigar da shari'a. Kuma Allah ya sa muka je muka samu akwai na ukunsu, wanda da muka je wurin na ukunsu Allah bai sa muka yi muwafaƙan mu'amala ba. To amma na shi da muka dawo ga wannan, Allah ya sa ya mu'amalance mu da tausayawa. Don wallahi yadda yaka ganin mu, wallahi ban taɓa je mai da shadda da ta yi daraja wanga ba. Wallahi ƙazan ƙazan ɗinmu muka zuwa yadda aka ganin mu talakawan mu, kuma ya anshe mu hannu biyu ya rungume mu. Kuma ina wallahi duk ya kira ni da waya sai gaba na ya faɗi. Duk ya kira ni sai ga barista ne, ina cikin mutane sauri nika in hita cikin su don in saurari barista, don mi wannan karimcin da Allah ya mai na adalci shine komin girman ka, in ka girman giwa, in kai azzalumi ne, wallahi sai Allah ya kaskanta ka. Kuma in ka zama aladul khisam, ka zama mai taimakon azzalumi, wallahi kai kuma komin girman ka sai Allah ya wulaƙanta ka. So bisa ga wannan, shi yasa kuka ga muna ta cewa a bari barista ya zo, don Allah a bari ya zo. To wannan hankuri da kuka ga kun yi domin ku ga barista ne, kuma shi ma ya ɗan yi wani tsokaci Bisa ga aikin shi da kuma irin jajircewa da mu kuma irin godiyar da za mu an kamfata mu ambata mashi, mu ƙara yin godiya da kuma mu gaya ma iyalanmu su mashi addu'a, kuma mu gaya ma ƴan uwanmu su ma irin wancan alƙalin addu'a, don saboda waɗannan mutane wallahi su sun ka cincinta jagoranci. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya ɗaukake shi, ya kai shi duk matsayin da yake buƙata na jagoranci, saboda mun gani yana iyawa, kuma mun gani ya iya, kuma ya yi, Allah ya dafa mashi. Da azzalumi ne, wallahi Allah ba zai taimake shi. Bisa ga haka muna godiya ga Allah, muna godiya gare ka. Man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Muna godiya ga Allah, muna godiya gare ka barista. Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa goyonka, ya ƙara ƙarfafa gabanka, ya ƙara ƙarfafa ka ga dukkanin al'amuranka, ya shiga gaba gare ka, ya dafa maka. Kuma duk gwamnatin da ta zo da irin wanga hali naka, Ubangiji Allah shi taimake ta. Wannan gwamnati da muke cikinta ba mu zarginta, kuma muna kyautata mata zato cewa gwamnati ce adila, amina, saboda mun san tun kahin ta zo abin da muke mata zargi gare shi, kuma mun zage mun iyayen mu ma mun ga tabbacin ta tabbata, kuma Allah ya dafa muna, kuma saboda muna mata kyakkyawan zato, kuma ko yanzu ba mu zarginta da hannu a cikin wannan mummunan lamari. Allah ya saka ma wannan gwamnati da alkhairi. Allah ya saka ma alƙalin da ya fara wannan shari'a alkhairi. Allah ya saka ma barista da alkhairi. Waɗanda sun kai ruwa da tsaki cikin wannan kwamiti, akwai Malam Bawa ƙa'ida, da jin sunan shi kaji alama akwai zagewa. Malam Bawa ƙa'ida, Allah ya aza shi bisa ga ƙa'ida kuma ya tsaye bisa ga ƙa'ida. Muna tare da dattijo Malam Attahiru. Malam Attahiru akwai wanda ka ce mai sauro mai rama keta, to ba keta bace wallahi, adalci ne, bai so a yi zalunci. Sai da lan ta keɓe shi ta ce za a bashi wasu hilaye ya bar wa'anga, ya ce to sauran mutane fa? An ka ce sauran mutane su yi hankuri, ya ce a shi bai hankuri. Sannan mu kuma Allah ya taimake mu, duk wani abu da ake yi na dare da rana da duk abin da ake yi na wani rubuce-rubuce, mu ma Allah ya taimake mu mun sa ƙoƙarin mu da waɗanda ma suka taimaka muna da shawarwari, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Zan miƙa turun magana ga barista. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka ma da alkhairi. Za mu je abubuwan da
Sai in zo. To shi yasa na ɗan dakata tukuna, na ɗan jira har ku gama taro ɗin. Amma duk da haka ina ba da haƙuri na ɗan tsaikon da aka samu na jira na da aka yi. Na biyu, babban makasudin zuwa na shine mu ƙara ganin juna, tunda mun taɓa ganin juna can da farko. Da mu ƙara ganin juna, sannan mu yi ma juna murna na wannan nasara da aka samu. Waccan haɗuwa da muka yi, ana cikin yanayi na rashin tabbas. Tunda idan magana tana kotu, kaga ana cikin yanayi na rashin tabbas. Kamar yadda Bahaushe ya ce, shari'a mace ce mai ciki. Komi ƙarfin gaskiyar ka, to baka san yadda za ta kaya ba. Amma dai yanayi irin wannan wanda aka samu nasara, to kaga wajibi ne a haɗu a yi ma juna murna kuma a yi godiya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala wanda ya bamu wannan nasara ɗin. Wannan amin summa amin. Wannan al'amari nasara ce ta kowa da kowa. Ni na san waɗanda suke su ne ƙashin bayan samun wannan nasara tamu. Kuma kullum ina gaya masu, su wannan 'yan kwamiti ɗin, hakikanin gaskiya su ne suka shiga gaba, suka jajirce, suka ji, suka ƙi ji, suka gani, suka ƙi gani, suka nuna dattako da sanin ya kamata da jajircewa sosai har aka samu wannan nasara. Duk yadda nake jajircewa, inda su ba su jajirce ba, to ba za a samu wannan nasara ɗin ba. Sannan shi aikin lawyer, duk yadda yake son ya taimaka maka, to dole ne sai ka fi shi son ka taimaka ma kanka. Dole dole ne in kai taƙa, in lawyer ya taƙa ɗaya, kai kai taƙa biyu, in lawyer ya taƙa biyar, kai kai taƙa 10, haka yake. So lawyer ba zai ɗauki kuɗin shi ya maka aiki ba, kuma ba zai ɗauki abin nan ɗin shi ya je wani gari ko ya kaza ko ya kaza. A'a, Kai ne za ka ba da dukkan goyon bayan da ya kamata da ƙwarin gwiwa da dukkan taimakon da yake buƙata wanda zai sa a samu nasara. So ina tabbata muku wannan kwamiti, na ji daɗin aiki da su, kuma ban yi nadamar haɗuwa da su ba. Ina gode ma Allah da ya haɗa ni da su, kuma ina godiya gare su sosai domin duk nasarar da aka samu, to su ne ƙashin bayan samun wannan nasara ɗin. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan godiya ta biyu ita ce ga shi alƙali na farko wanda ya yi wannan hukunci ɗin. Ba don da Allah ya sa muka dace da alƙali mai tsoron Allah ba, da wannan nasarar ta farko ma ba za a samu ba. Kaga inda ba a samu ta farko ba, ban zaton shari'a ma za mu ci gaba. Ga yanayi irin na mutanenmu da suke da rauni na bin haƙƙinsu, duk wanda ya ga an kada shi nan High Court, to cewa zai, to dama ba na faɗa muku ba, ai ba a iya jayayya da gwamnati. To kaga tun daga nan shari'a ta lalace. Komi gaskiyar ka baka da wannan ƙwarin gwiwa na ka nemi haƙƙinka a gaba. To amma da Allah ya tashi taimakon mu, sai ba mu nasara tun a nan. So kaga a samun shi irin wannan alƙali ɗin mai tsoron Allah, mai jajircewa, mai kwatanta gaskiya, wanda bai tsoron abin da zai faru da shi, bai tsoron a ga laifin shi, bai tsoron a ce ya yi wani abu wanda ba daidai ba, tunda shi ya san abin da ya yi kan daidai yake, wanda abin da yake kallo lahirar shi ba duniyar shi ba. So kaga ire-iren su idan aka same su, to ana godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala da ya sa suka shiga cikin tsarin na shari'a. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya sa nan da shekara 20, 30 ya zama ire-iren su ne suka mamaye wannan ɓangare na shari'a gaba ɗaya. Da muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi hazaƙa, ya ƙara mishi baiwa da hikima da jajircewa akan gaskiya. Allah ya ɗaukake shi dukkan ɗaukakar da bawa yake buƙata ta duniya, kuma ya bashi aljanna a gobe alkiyama. So wannan abin da ya shafi nasara ta biyu kenan. Sannan nasara ta uku ita kuma, nasarar da muka samu a can Sokoto ita ma, muna godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala da ya sa muka dace da alƙalai masu tsoron Allah. Kamar yadda kuka sani, alƙalai uku ne suke sauraron appeal in aka yi. So da Allah ya sa ba a dace da alƙalai masu tsoron Allah ba su ma, to yana da wahalar gaske wannan nasara ɗin a same ta. Duk yadda muke ganin mun samu tafiya, aka yi rashin dace da alƙalai waɗanda ba su tsoron Allah, to za su aje wannan gaskiyar tamu za. Kuma babban abin farin ciki ma shine, yadda nake kallon abin, ba nasarar kawai ba, yadda nasarar ta zo ba tare da an neme ta ba. Allah ya sani babu wanda na yi ma magana, kuma ni ban ma kowa magana cikin tsari na. Duk yadda nake da kusanci da kai a matsayin ka na alƙali, ban magana kes ɗina da kai, kuma ni ban son kai mini. Ban nema alfarma gare ka, kuma ban son wata ma magana da za ta haɗa ni da kai na abin da ya shafi kes ɗina da kai. Komai kusanci na da kai. So kaga akwai daɗi kaga gaskiyar ka ta fito kuma ba tare da ka nemi alfarma wurin kowa ba, baka yi ma kowa magana ba.
Gaskiya ne.
So wannan abin yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa guda biyu. Ƙwarin gwiwa na farko shine cewa idan aka yi maka zalunci, to yana da kyau ka ɗan yi hoɓɓasa ka nemi haƙƙinka. Yanzu an baro wannan gaɓar inda kawai za a zalunce ka sai a ce ai ya baka iyawa, shikenan. In za ku iya tuna, waɗanda suke zuwa kotu sun ji wani daga cikin jami'an gwamnati lokacin da ake shari'a ɗin a nan Gusau ya ce ai duk abin da gwamnati ta yi ba wanda ya isa. Ina ganin kana wurin, malam. Ya ce ai duk abin da gwamnati ta yi ba wanda ya isa ya girgiza shi. Muka tambaye shi, to kai kana ganin abin da gwamnati ta yi daidai ne? Ya ce a daidai ne, ai gwamnati ba ta amai ta lashe, duk abin da ta yi shi kenan. So kaga a wannan tunani da mafi yawan mutane suka tafi a kan shi na cewa ba a ƙalubalantar musamman gwamnati, to kaga wannan mataki ne da yake nuna cewa wannan tunani nasu ba kan daidai yake ba. Yana da kyau duk lokacin da aka yi maka abu na ba kan ƙa'ida ba, wanda ka tabbatar da ƙarfin gaskiyarka, to yana da kyau ka ɗan jajirce, ka yi bakin ƙoƙarinka ka nema haƙƙinka. Sai in ka kasa, an kai ƙarshe, watakila an tuƙe matuƙar shari'a ɗin, babu yadda za ka yi, an ce kai ne baka da gaskiya, to sai ka yi haƙuri. Allah ya sani dai ka yi bakin ƙoƙarinka. Sannan
in ban manta ba, mun san ya taɓa yunƙuri To in Allah ya so yarda wuri da unguwar nan.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Za mu goyi bayan shi.
Alhamdulillah, Allah tabbatar da alheri.
Muna mashi godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa.
Allah subhanahu wata'ala ya saka mashi da alheri. Kuma Allah ya ɗaga darajar shi.
Amin.
Allah ya sa ya wuce haka.
Amin.
Muna godiya.
Alhamdulillah.
Ina godiya da 'yan kwamiti. Suna Ahmad Abubakar Suru, da suka ga na cancanta in yi jawabi a yau. A jama'a, mun karantu sosai. Ba za mu iya wadda karatun da mun kai ba fara wannan tafiya zuwa yau. A sai dai mu kasance muna godiya da Allah ƙwaran gaske, domin cikin hikimar shi ya haɗa mu tare da barista da alƙalai wanda sanadiyar su shari'ar ta zo a inda take a yau. A barista, mutane da yawa sun yi tunanin da cewa wane ne barista. Kila sun yi tsammanin su gan shi wani irin dongolen mutum. Muna yara muna kyare muna cewa ba girma ga damisa ba, azaba. Barista, Allah sa ka fi haka. Barista, Allah sa ka fi haka. Barista, Allah sa ka fi haka. A jama'a, akwai jawabai da ba za mu iya ba, amma ina kira ga haɗin kai. Dalilin wannan, kaɗan ne daga cikin mu suka haɗa kai har ta kawo mana. So a ƙauye, a unguwa, a gida, in an samu matsala, don Allah haɗu fuskanci ta, Allah zai mafita. So muna godiya ƙwaran gaske. Allah ya sa wannan alheri ne, Allah ya sa ya zama sila zuwa aljanna gare ka din baki ɗaya. Alhamdulillah. Yawa.
Ai wanda ma zo wanda ka sayan mu abu ma shi.
To, okay, na zo da abin.
Jikinka kaɗan da.
Muna godiya, Allah ya saka mana. Allah shi biya ka. Allah shi biya ka. Allah shi biya ka. Ba mai idan ka sai Allah. Hakurin da Allah ya baka iko, Allah shi ƙara maka. Allah shi ƙara ba haƙuri. Allah shi ɗaukaka ka.
Bismillahir rahmanir. Muna godiya ga al'umma, muna godiya ga barista, saboda shi dai ne ya dage ya jajirce har Allah ya kai mu ga biyan buƙata. Alhamdulillah, duk dai abin da za mu faɗa, jama'a sun riga sun faɗa. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, kawai dai magana nan da kowane mu ya ka faɗi, mu yi ƙoƙari a ba da haɗin kai don mu ma mu soke nauyin da Allah ya ɗora mana, ko ba hujja ba? Alƙawali dai kaya ne. To kuma barista dai ya ɗauka kuma ya cika, alhamdulillah. Wannan hikima ce ta Allah. To yadda Allah ya bashi ikon cika wannan, mu ma Allah shi ba mu ikon cikawa. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga al'umma, muna kuma addu'a Ubangiji Allah shi mai da kowa gida ne lafiya. Allah shi mai da kowa gida ne lafiya. Allah shi ƙaruwa mana asiri fi duniya wal akhirati.
Sunana Jummai Ƙauren na Moda.
Baƙuwa daga Ƙaura.
Tun muna Ƙauren na Moda ana kiran mu ga wannan kwamiti mu zo a yi taro daga nan ne har Jebi sakatariya mun je. Muna neman alhorma da addu'o'i waɗanda muka biɗa Allah ya ciyar da mu wannan hilaye namu su zan hakikuwan mu. Wasu suna ganin muna yin wahalolin banza ne, waƙa iya shari'a da gwamnati. To gwamnati ta Allah ce, mu ma na Allah ne mu, kuma Allah bai cuta bai zalunci. To don hakan ga Allah Ubangiji tunda ya ƙaddarci da wanga wuri mun mallake shi yana hannunmu a sanadiyar wannan bawan Allah barista. Ya Ubangiji, ka biya mishi da buƙatocin shi na alkhairi. Abun duk da yaka tsoro, Ubangiji ka kare shi gare shi. Abun da yaka so, Allah ka bashi. Wanda duk auren ga wanda ya taru, Allah ka kare mu da ƙaddarori. Ubangiji, kamar yadda mun gidaddajin mu lahiya, Allah ka sa wannan wuri ya zan rabon mu, mu mallake shi, mu gina shi da kanmu. Wasu ɗiyansu su zanna, wasu su su zo su zanna. Sannan barista, muna nuna maka wannan wuri duk gaba ɗaya ɗinmu nan niya. Wani lokacin da mun ka siye shi, wurin wasu na talakawa ne, wasu mata, wasu na marayun Allah, wasu uwayensu ne da na rasu an ka ba mu hakukuwan mu wajen shekara kusan 15. Muka saya wurin ga mun ka abun ga mun ka ba da kuɗaɗen mu.
To shine muna ta ɗaɗɗoniya. To ya mai girma, mun gode, mun gode, mun gode. Ba sai babban mutum za ka ba girma ba, ƙarami ma Allah Ubangiji ya aza shi ga sa'a ya sa mai gaskiya ne shi ana ba shi girma. To mun gode barista, Allah ya saka maka da alheri. Ya Allahu Allah mun gode, ya Allahu Allah mun gode, ya Rahmanu Allah, ya Rahinu Allah, ya Maliku Allah, ya Quddusu, ya Salamu, ya Mu'minu, ya Mu'minu, ya Azizu, ya Jabbaru, ya Mutakabbiru, ya Haliku, ya Bariku, ya Musawwiru, ya Qaharu, ya Wahabu, ya Razzaku. Allah don arzikin manzon Allah, Allah kai mana arzikin gina wanga wuri, kuma Allah shi arzita ka da arzikin ka.
To masha Allah. To jama'a, muna godiya da mashi mahita da abin da kowa zai faɗi na wurin.
Mai gwamnan jihar Zamfara.
Kowa ya faɗi. Ya taɓa fitowa gaskiya ya Kuma yana nema, kuma muna nan kan bakanmu.
Yamin kwamishina.
Mu mun san inda ya hito, mun san inda ya tsaya, mu mun shigo mun bi ta nan, ko muna fata irin ƙarfin gwiwar da a gare shi da gaske shi yana tare da masu ita, kuma bi iznillahi duk wata ta da kuka gani ta ci gaba ga gwamnati mai ci da ma wadda ta wuce, in dai ta ɗauko ta, in dai ta ci gaba ce, to wallahi tana da nasara da neman shawara gare shi sosai. Inda kuma kuka ga ya kauce, to ba a biɗe shi kan hanyar shawara ba. Amma da gwamnatin da ta shuɗe da mai tafiya yanzu, duka inda gaskiya take so akan jagoranci wanda ya shafi shari'a ko cigaban al'umma, wallahi yana cikin elders. Dan haka mu muna goyon baya na 100% a duk inda zai jefa kafar shi, jam'iyya ko wace iri ce, inda shi yana cikin to gaskiyar shi za mu biya. Dan haka muna fafutuka a kai ne. Allah Ubangiji ka bashi nasara, kuma Allah ya lowata bayan shi, Allah ya inganta zuri'ar shi, Allah ya sa iyalin shi su gaje shi, su bi halin shi na alhairi. Kuma mu kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon kyautata masa da addu'a, ba wai ta nan ɗaya ba kawai, domin duk wanda mana ko baka zauna ba ka sai da wurinka, to kasancewa shine jagoran samun nasarar wurinka, ko ba gaskiya ba? Sannan kuma ya muna wani abu mai kama da haske, sata ansa, ya ce tahiya ba ta yi dole sai da ci gaba. Ba shi zai faɗa wannan ba, mu za mu faɗi, kowa ya san abin da annan sallu ala nabiyil karim. Sallallahu alaihi wa sallam ala Muhammad wa sallam ala Muhammad.
Allah yan kwamiti zan unguwar barista a sunan.
A cika da Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.